Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na shida na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Sarauniya Dulbiya ta fusata da ganin irin kisan gillan da Gimbiya Ila ta yi ma dakarunta har mutane 100, sai ta fusata ta kwarara ihu game da daka ma wani yanki na jama'ar ta tsawa ta ce, "Kai mazaje, lallai ku saro min kan shaiɗaniyan can." A fusace wasu ɗika-ɗikan dakaru kimanin su 5,000 suka yi kuwwa suka tunkari Gimbiya Ila suna ihu gami da ruri. Gimbiya Ila ta kwarara ihu, sannan ta zaro takobi ƙirar mutanen Hindu ta yi kansu tana cewa, "Ku taho mazaje, in sada ku da ajalinku." Suka haɗu a tsakiya aka yi kwaram kwatsam, ta keta tsakiyar mazaje, ta tsarge sama da mazaje 50, ta yi ruri ta fara raba mutuwa. Kisa take ba lissafi, tsananin kisa sai da ta riƙa haɗa kawunan mutum bakwai tana sarewa tamkar shaiɗaniya, haka take gilmawa cikin mazaje, duk kuwa inda ta gilma sai dai kaga gawawwaki na zuba. Lallai kowa ya iya ya huta, domin cikin rabin sa'a kacal Gimbiya Ila ta yi ma abokan gaba fata-fata. Sai ta kalli Sarauniya Dulbiya ta ce, "Ke sakarya, lallai ki sani mu fa ba ƙananan mayaƙa ba ne, sannan ba sa'an yara ba ne, lallai kina da zaɓi, ko dai ki ɗebi jama'arki ku koma gidajenku, ko kuma ke da mutanenki duk sai kun mutu." Sarauniya Dulbiya ta tunzura ta hasala ta ɓarka ihu a fusace, ta dubi Gimbiya Ila ta ce, "Ke tsinanniya, wato so kike ki tsorata ni da jama'ata, to kin yi kuskure, lallai yau sai mun kashe ku a wannan birni." Dulbiya ta ɗaga murya ta ce da dakarunta, "Kai mazaje, lallai kada ku bar abin kunya a ce tsirarin dakaru sun shigo ƙasarku kuma sun ci ku da yaƙi. Lallai da kun cika hasararru tsinannu waɗanda abin bauta zai tsine mawa." Jin waɗannan kalamai na Sarauniya Dulbiya sai mazaje suka hasala gami da tunzura, suka kwalma ihu a tare suka yi kan Gimbiya Ila kai aka kwatsatsa wani sakaran ihu gami da ruri wanda ya tsorata dawakai suka yi tirza gami da rimi suna haniniyar firgici. Cak runduna ta tsaya, sai ma'abocin ihun ya bayyana a gaban rundunan. Ko da suka yi arba da shi sai suka sauke makamansu ya ce, "Haba mazaje, lallai kada ku yi kuskuren faɗa ma dakarun zumunci da yaƙi, domin dukkanku za ku mutu." Ya ci gaba da cewa, "Ku yi duba da cewa Gimbiya Ila ita kaɗai ta kashe mana jama'a sama da 20,000." Ya ɗaga murya ya ce, "To me kuke tsammani idan a ce dakarun zumunci 11 sun afka mana da yaƙi?" Ya girgiza kai ya ce, "Lallai ɗayanmu ba zai tsira ba, duk sai sun kashe mu. To menene amfanin yaƙi da su, tunda su ba azzalumai ba ne, kuma ba sa so kuma ba su zo domin su yaƙe mu ba, wucewa kawai suke so su yi, to muna musu fatan alheri, kar ubancan." Duk wannan jawabi da sarkin yaƙi Kanna ke ma jama'arsa, ita kuwa Sarauniya Dulbiya tana gefe, cika kawai take tana batsewa tamkar za ta fashe. Ta kwarara ihu sannan ta ƙwala mai kira ta ce, "Kanna, me kake nufi? Shin za ka ci amana ta ce? Kana so kai min tawaye? Ni ne za ku juya min baya?" Ta zare takobi ta ce, "To kuwa yanzun nan za ka mutu, domin ya zamo gargaɗi da kashedi ga duk wani jaki mai irin ra'ayinka." Sai shi ma ya zare takobi ya ce, "Ke azzaluma, ki sani daga yau an daina bin umarninki, sannan an daina tsoronki, domin ke azzaluma ce, ba ki da wani aiki face sallama rayuwarmu ga abokan gaba domin biyan buƙatanki." Ta kwarara ihu ta sheƙo a guje, sai ta sha mamaki, domin baki ɗaya dakarun ƙasan sai suka zara takubba sannan suka daidaita sahu da sarkin yaƙi Kanna suna jiran ƙarasowar Sarauniya Dulbiya. Cik Sarauniya Dulbiya ta tsaya ta ƙare ma jama'ar ta kallo, sannan ta yi murmushi ta ce, "Kai tsinannu, wato kuna tare da sarkin yaƙi Kanna, to yanzun nan za ku mutu baki ɗayanku tsinannu." Sai ta saɓi karanto wasu kalamai daga kalmomin tsafi, sai ta kama jujjuya hannayenta, sai gashi ta tashi sama, wata gagarumar wuta mai tsananin ƙuna ta watsa ma jama'ar ta wutan. Wutan ta tunkare su gadan-gadan da niyyar ta babbake su baki ɗaya.
Abinka da aikin tsafi, suka kasa koda motsawa, kawai sun tsaya ne suna sauraron zuwan wutar domin su mutu. Shaura ƙiris wutan ta sauka a kansu, sai Boka Barnuhu ya nuna wutan da sandarsa yana gunaguni, tuni wutar ta mutu. Sarauniya Dulbiya ta kwarara ihu ta yi yunƙurin ƙara aiko wata masifar, sai Boka Barnuhu ya nuna ta da sandarsa, take wani haske ya daki ƙirjinta, sai da ta yi tsalle sama ta faɗo, wani ƙaton gudan jini ya fito a bakinta. A fusace Boka Barnuhu ya tunkaro ta, amma kafin ya ƙaraso sai ta daki ƙasa ɓat ta ɓace. Ya riƙa amfani da sandarsa yana nuna gurare da dama ko zai ganta, amma babu labari. Sai ya kalli dakarunta ya ce, "Sarauniyarku ta tsere, lallai ta yi nisa da ku, domin zai yi wuya ku sake ganinta har abada." Ai sai suka ɓarke da murna suna cewa, "Mun rabu da baƙin zaluncinta, mun huta da muguntanta." Dakarun zumunci suka yi shiri suka yi gaba, suka ci gaba tafiya domin ba duniya kariya daga azzaluman sarakuna. A can kuma sansanin Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, tafiya ta tafiya, inda suka riƙa tsora gudu na fitan gadari, suka keta manyan dazuzzuka da ƙananan daji. Kwatsam sai suka faɗa wani yanki mai tsawo da zurfi, domin ya kasance ne tamkar kwari. Suna tafiya ne a matse domin babu isassun hanya. Ko da suka ci gaba tafiya a cikin wannan rinki, sannan abubuwan ban tsoro na daɗa bayyana a wurin, irin su manyan ramuka da manyan bishiyoyi, sannan akwai rinki-rinki a ciki. Sai sarkin yaƙi Kanwar ya riƙa cewa, "Ya ku jama'armu, lallai fa ku kula da wannan guri, domin alamu sun nuna cewa akwai halittu masu rayuwa a wannan kwari, kuma za su kasance ne masu matuƙar haɗari. Lallai kowa ya kula." Amma sai dakaru suka yi biris da maganar sarkin yaƙi, inda wasu suka riƙa zaginsa suna cewa ya cika shishshigi da tsinannen karambani haka. Suka riƙa tafiya cikin rashin kula. Kwatsam sai wasu narka-narkan gwaggon birai masu tarin yawa, yawansu ya wuce lissafi, ai sai kawai suka dirama dakarun Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, suka shiga galgala mutane da aljannu, suna kashe su tamkar annobar mutuwa. Nan fa yaƙi ya ƙaure, masifa ta ƙullu, ihu ya gurme ko'ina, jini ya riƙa feshe ko'ina, inda gawawwakin aljanu, mutane, dodanni, biroyi suka riƙa zuba, tuni aka samar da kogin jini a wannan kwari. Mummunan yaƙi ne kaure mai tada hankali tsakanin manyan birurrukan nan da dakarun Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, inda aka riƙa kare jini biri jini. Sai dai kaga ƙaton biri ya murɗe kawunan aljannu da mutane, haka su ma aljanu da mutane suke fasa ƙirazan birran nan. Kai ko da yaƙi ya yi yaƙi kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai sarkin yaƙi Kanwar da sarauniya Za'uma suka kwarara ihu, suka zare makamai, suka tsunduma cikin yaƙin danƙari. Wani kaya sai amale, wane jaki tamkar guguwar annoba, haka sarauniya Za'uma ke datse kawunan birurrukan nan, tana tsarge su daga sama har ƙasa. Nan fa birai suka ga balbalin bala'i, domin Sadauki Kanwar wani irin kisa yake ma biran mai taken ƙare dangi. Ai tuni biran suka fara karaya, suka fara karaya, suka fara tsorata, kuma suka fara ja da baya. Amma sai sarkin yaƙi Kanwar da sarauniya Za'uma suka yi tsawa ga jama'arsu suna cewa, "Kai mazaje, lalle kada ku bar ɗaya daga cikin tsinannun birran nan su tsira, lalle ku kashe su baki ɗaya." Ho ai sai jama'ar Sarki Kaushatu suka himmatu, suka ƙara azama, suka riƙa farmakan dabbobin nan suna gwabtar rayukansu suna tura su kiyama. Nan fa suka tura birran, suka tunkuta su, suka ƙuntata su, suka toshe musu duk wata ƙofar tsira, suka riƙa yi wa biran nan kisan kiyashi. Ai cikin ƙanƙanin lokaci aka ƙarar da birran, sai ya rage shauran ƙwara biyu, wasu doka-doka, sai suka zamo ma dakarun Sarki Kaushatu alaƙaƙai, suka kashe jama'a marasa adadi. Nan fa sarauniya Za'uma da sarkin yaƙi Kanwar suka yi tsawa, dakaru suka ja da baya, suka kuma tunkari makamakan birran nan. Nan fa yaƙi ya kacame mai tsanani, inda sarkin yaƙi Kanwar da sarauniya Za'uma suka raina kansu, domin cikin ƙanƙanin lokaci birran suka musu ligiligi suna neman hallaka su. Duk wannan masifa da ke faruwa, Sarki Kaushatu na bisa toron giwarsa yana kallo cikin natsuwa, amma da ya ga birran nan na shirin hallaka masa manyan dakarunsa, sai ya fara shirin kai musu ɗauki. Sarauniya Za'uma ta kai ma birin wani wawan sara, caraf ya riƙe takobin, ya yi wani yunƙuri ya sunkuce ta ya faɗa da ƙasa. Tuni Za'uma ta suma, ƙaton birin na ɗaga ƙafarsa mai kama da tushen bishiyar kama da tushen bishiyar giginya zai take Sarauniya Ra'uma kamar diran mikiya. Sarauniya Dulbiya ta jira a gaban ƙaton birin, da sauri ta janye Sarauniya Ra'uma, ta ranki ƙafan birin ta yi jifa da shi. Duk girman birin sai da ya yi sama kafin birin ya faɗo ƙasa. Tuni Sarauniya Dulbiya ta daka tsalle ta dire a ƙirjin birin, ta sa wani baƙin mashi ta fasa ƙirjinsa. Tuni ya faɗo ƙasa matacce shirim kamar faɗuwar bishiya. Ƙura tashi ta yi sama. A ɗaya ɓangaren kuma, tsakanin biri da sarkin yaƙi ana neman ai kare jini biri jini, domin baki ɗayansu sun yi wa juna jina-jina, jini ne ke zuba a jikunansu har suna layi. Amma ba saboda tsaban naci ba su daina kai ma juna farmaki ba. Ana wannan hali ne birin nan ya kafta ma sarkin yaƙi Kanwar sara a kansa ya fashe, jini ya tartsatsi ya wanke mar fuska. Birin ya sa ƙafa ya banke sarkin yaƙi Kanwar ya yi sama. Birin ya daka tsalle da niyyar farke ƙirjin sarkin yaƙi. Tsulum! Sarauniya Dulbiya ta bayyana a gaban ƙaton birin nan, suka haɗu a sama ta gabza mar duka. Tuni birin ya kife a ƙasa ya yi yunƙurin tashi amma ya makaro, domin tuni ta dira a ƙirjinsa ta cika mar tsinin mashin nan ta fasa ƙirjin banza, take ya wuce lahira. Ta kwarara ihu ta je gaban sarki Kaushashi ɗan Kan'ana ta yi gaisuwa ta ce, "Jinjina a gare ka ya kai shu'umin shugaba, ni sunana." Sai ya dakatar da ita ce, "Sunanki Sarauniya Dulbiya, kin kafsa faɗa da dakarun zumunci a ƙasarki kuma sun yi galaba a kanki, sun yi ƙoƙarin kashe ki sai kika tsere, gashi kin taimaki jama'ata. Lalle ke ma daga yau kin zamo ɗaya daga cikin hannayena." Ya ɗaga murya ya ce, "Ke da Sarauniya Za'uma da sarkin yaƙi Kanwal ku ne jagororin tawagata." Daga nan aka cire tafiya da niyyar zuwa tsibirin Najram. Su ko su yara Kairub da Kilzam, Yarima Lamir da Zamir suna bisa aljani Jegare, shi kuma yana tsula gudu yana keta sararin samaniya. Sai da suka yi nisa tafiya sai Killan ya ce, "Abokaina, wannan abokinmu ne Jegare, kuma ya yi rantsuwa zai raka mu zuwa bangon duniya." Yarima Lamir ya ce, "To yanzu a wace nahiya muke?" Jegare ya ce, Muna yankin Ragu, yanki mafi haɗari a cikin yankuna, sannan muna dab da isa dutsen Ruhan, wani dutse ne da ke ɗauke da aljanu da hatsabiban mutane matsafa, domin dutsen ya kasance matattara na bokaye sakamakon bokayen nan guda biyu waɗanda suka yi zamani da sarki Malukus Saifu ɗan Ziyazzano, wato Sakaradiyuna da Sakaradiyusa, sun taɓa zama a wannan dutse kuma sun karantar da shaiɗanu ilimin tsafi. Haka shaiɗanu da hatsabibai suka taru a wannan dutse domin ɗibar sirrikan tsafi. Bayan wani lokaci sai suka tashi suka yi gaba, su kuma shaiɗanu sai suka mai da gurin haularsu, shi yasa ake kiransa haular aljannu. Jegari ya ci gaba da cewa, "Ku sani lallai tsallake wannan dutse sai mai nisan kwana, domin haɗarin gurin ya zarce tunanin ɗan adam da aljan." Ko da yara suka ji wannan bayani na Jegare sai suka yi tsuru-tsuru saboda tsoro. Can sai aljani Jegare ya bushe dariya ce, "Kai yara, ku kwantar da hankulanku, kun mance ku yaran ajali ne, lallai ku sani matuƙar kuna tare da sarƙar ajali to duk sarkin da ya yunƙurin kashe ku shi ne zai mutu. Haka aljani ko dodo ko rauhani matuƙar suka tunkare ku da mutuwa to su ne za su mutu." Ya ci gaba da cewa, "Lallai kashe ku zai yi wuya, amma fa za ku ɗanɗana kuɗarku." Ko da yara suka ji kalaman Jegare sai suka kwantar da hankalinsu. Killan ya ce, "Kai aboki, mu fa yunwa muke ji." Jegare ya ce, "Ba gashi nan a gabanku ba?" Kamar wasa suka duba sai suka ga wani ƙaramin teburi ya bayyana a gabansu, babu irin nau'in abincin da babu a gurin. A tare yaran suka ce, "Mun gode aboki." Jegare ya bushe dariya ce, "Yara, ku yi shagalinku." Ya ci gaba da tsula gudu a sararin samaniya inda Kairuf, Kilzam, Lamir da Zamir suka hau cin abinci ba ƙaƙƙautawa, dangin su soyayyun nama, kayan marmari da ababen sha. To ni ya fa a nan na hango tambulan shayi sai na arce. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na shida na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi man subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shirye.